أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna miƙa godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki da ya sada mu a yammacin yau, yammacin Asabar, 13 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin Suratun Nisa. A jiya mun kwana akan aya ta 122 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 123. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora da muwafaƙa wurin fassara wa'annan ayoyin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله، ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Sai Allah maɗaukakin sarki ce, laisa bi amaniyikum. Laisa tana alaƙa da ayar baya, faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa'adallahi haqqa wa man asdaqu minallahi qila. Da Allah maɗaukakin sarki ce, waɗanda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka, sakamakon su aljanna, alƙawarin Allah alƙawari ne na gaskiya. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce, samun wato alƙawarin Allah na shiga aljannan nan, laisa bai kasance bi amaniyikum, da burace-buracen ku ba, wai yin buri shine samu ba. Buri wani abu ne daban, samun abin da aka yi buri ba kuma wani abu ne daban. Da haka Allah ya ce, wala amani ahlul kitabi. Haka nan su ma ahlul kitabi burin da suke yi ba zai ba su damar samun aljanna ba. Ga yadda al'amarin yake, mai ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummuna aiki, yujza bihi, za a masa sakayya bisa ga mummunar aikin da ya aikata, za a rubuta masa zunubi, sa'annan kuma a masa hisabi akai. Wala yajid lahu min dunillahi waliya, wala yajid, ba zai samu wato waliyan majibinci, wala nasiran, kuma ba zai samu mataimaki lahu a gare shi ba, min dunillahi, kuma bayan Allah. Da haka faɗin Allah maɗaukakin sarki laisa bi amaniyikum yana fuskantar da wannan maganar abu na farko zuwa ga su mushrikai. Dan dama a can Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana su burin su mushrikai idan suka mutu shikenan Ya zama na wa'annan gumakan da suke musu bauta za su sada su zuwa ga mala'iku ƴaƴan Allah, a faɗin su kenan. Su wa'annan mala'ikun kuma su ne za su je su tsaya musu a gaban Allah su masu ceto. Wa'ansu kuma suka ce a'a, ai da zaran an mutu shikenan magana ta ƙare. Rubewa za a yi cikin ƙasa jiganin ko ba maganan tashi alƙiyama, ba maganan hisabi, ba maganan aljanna ko wuta. Su kuma Yahudu da Nasara su ma suka yi ikirarin cewa su suke kan addinin gaskiya, da haka aljanna ta su ce, sun samo haka daga annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da kuma littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu gaba ɗaya laisa bi amaniyikum, ko mushrikai ba burin ku za ku samu ba, wala amaniyi ahli kitabi, haka nan su ma ahli kitabi ba burin su ba. Sa'annan kuma waɗansu malamai suka ce har musulmai sun shiga a ƙarƙashin wannan. Saboda dalilin saukar da wannan ayar akwai gardama wanda ta shiga cikin ɓangaren musulmai da kuma Yahudawa. Yahudawa suka ce mu ne annabinmu ne aka fara aikowa, littafin mu aka fara saukarwa, saboda haka ko da ma ku za ku shiga aljanna mu za mu fara shiga kafin ku. Musulmai suka ce musu a'a, ai annabinmu ya zo duk hukunce-hukuncen annabawanku da littattafanku annabinmu ya shafe wa'annan hukunce-hukunce, yanzu hukuncin annabi da kuma littafin annabi shi yake aiki, da haka mu ne za mu shiga aljanna. Da haka Allah Maɗaukakin sarki dai sai ya tattara gaba ɗaya ce laisa bi amaniyikum, gaba ɗayan mutane ba wai buri zai sa a shiga aljanna. Inda mutum zai ce kawai ni zan shiga aljanna sai ya shiga aljanna, shikenan magana ta ƙare, ai da abun ya zo da sauƙi. Saboda haka kullum buri wani abu ne daban, sa'annan kuma samu kuma wani abu ne daban. Mutane da yawa dalilin burin samun rahmar Allah ya sa sun mutu ba su aikata wani aikin alkhairi ba ko da ɗan ƙalila. Dama suna nan suna burin cewa a'a ai rahaman Allah da faɗi take, ai aljanna ta mai rabo, haka nan. Aljanna ta mai rabo ce tabbas, amma ya sanar da kai kana cikin masu rabo ko baka cikin masu rabo? Abinda zai nuna maka cewa kana cikin masu rabo shine ka bi karantarwan Alqur'ani, ka bi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ka yi riƙon addini, ka masa riƙon, wato riƙo na gaskiya. To wannan ke nuna cewa kai ɗin kana daga cikin waɗanda suke da rabon samun aljanna. Ina fata an gane. Amma don ka ce kai musulmi kawai, kai ne aikin mushriki, kai ne aikin bayahude, kai ne aikin bayahude banasare, amma kuma ka ce wai zaka shiga aljanna, to me yasa su Yahudawan ba za su shiga aljanna ba kenan? Ina fata an gane. To shine Allah ya ce laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli kitabi. Da haka sai Allah ya ce man ya'mal su'an, yadda al'amari yake duk wanda ya aikata wani aikin sabon Allah shine asu yujza bihi, sai an masa hisabi akan wannan mummunan aikin da ya aikata. Kun ga shi mummunan aiki ba a tsaya ga ka'ida cewa sai mutum ya zama kafiri ko sai ya zama mushriki ko ba yahude ko ba nasara sa'an nan idan ya aikata mummunan aiki a masa hisabi. A Allah ce mai ya'mal su'an, kowane iri mutum ne, kowane iri aljani ne, ko namiji ne ko na mace ne, idan dai ya aikata mummunan aiki za a masa hisabi a kai. Shi yasa da aka saukar da wannan ayar, sai na Abubakar ya tashi ya ce ai mun halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce me ke faruwa? Sai na Abubakar ya ce to wane ne a cikin bai aikata sabon Allah? Gaba ɗaya mu muna aikata sabon Allah. In dai duk abin da mutum ya aikata na sabon Allah, Allah zai masa hisabi akai, sa'annan kuma ya masa azaba akai, babu mai tsira a ciki. Sai na Abubakar fa kenan. Babu mai tsira a cikin mu inji sai na Abubakar. Su sahabbai waɗanda suke masu daraja a cikin sahabban ma ga tsoron Allah, ga kuma bin dokokin Allah, ga kuma riko da addinin musulunci, amma shi da kansa ya ce in dai Allah ya ce zai kama kowa da kuskuren da yake aikatawa to babu mai tsira. To ina ga mu? Ya kamata ya zama na hankalinmu ya tashi, muna cikin tashin hankali da firgici game da abubuwan da muke aikatawa mun sani. Me ya kamata mu yi? Mu gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Allah ya sa mu gane. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kwantar da hankalinka sai na maka. Kai matsayinku yana nan daban ku al'ummar musulmai, kai da ire-irenka muminai bayan Allah. Hisabin da Allah zai muku shine, wato daga nan duniya ya ce masa baka rashin lafiya ne, ya ce ina rashin lafiya. Baka samun tashin hankali, ya ce ina samu. Bashin rai fa ina samu. Musibo iri daban-daban ina samu.
Yace to wa'annan su ne hisabin da Allah Maɗaukakin sarki yake wa bayin Allah muminai akan kurakuran da suke yi. Ina fata an gane. Shi yasa yana daga cikin addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi wa mara lafiya mene? La ba'sa tahurun insha Allah. Wannan rashin lafiyan da kai ba wani abun kyama ba ne, ba wani abun tashin hankali ba ne, tsarkakuwa ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya so ya tsarkaka ka ne daga waɗansu kurakuran da ka aikata wanda baka nemi Allah ya gafarta maka su ba. Allah kuma ya ɗau alƙawari ba za ka je da su a gabansa ba don ya maka rahama. Da haka sai ya tura maka rashin lafiya, ya tura maka talauci, ya tura maka wahala, bacin rai, tashin hankali da abubuwa daban-daban waɗanda za su zama dalilin haka an kankare maka zunubanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ta haka ne Allah yake wa bayinsa mu'minai hisabi. Amma shi kafiri za a masa hisabi a nan duniya, sa'an nan kuma a masa hisabi a lahira. Wato kenan duk abin da ke faruwa da ɗan adam a duniya, idan kai mumini ne ba asara ba ce, ba asara ba ce. Shi yasa mutum da zaran ya ji ciwon kai ya gudu ya je ya nemo magani, da zaran ya ji ciwon kafa ya gudu ya je ya nemo, kuskure ne, kuskure ne. Ire-iren waɗannan ƙananan cututtuka ka tsaya su ɗan goggoge maka kurakuranka kaɗan. Idan abun ya yi tsanani Allah bace sai ka je ka nemo magani, ko ba haka ba? Abun ya fara tsanani ya taɓa jiki sosai, to yanzu kana tsoron kada abun ya zame maka kenan ya sa maka wata illa, wata ƙila ibadar ma ka zo ka kasa, to yanzu sai ka je ka nemo magani, babu laifi, babu laifi. Amma da zaran mutum ya fara ciwon kai kaɗan sai ya gudu ya nemo magani. Wani ma saboda ma rashin ma son rashin lafiya, lafiyarsa ƙalau, amma kullum sai ya je an masa gwaji. Wai shi bai son rashin lafiya ya zo ko ɗan kaɗan. A'a, to ita ina za a kankare maka wa'annan zunuban? Ka gwammace ka je gaban Allah da zunubai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana fa a wani hadisi, hadisi ingantacce, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Ba ƙarshen ingancin hadisi ba kenan, a ce Bukhari da Muslim sun rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu shiga aljanna 70,000 ba za a musu hisabi ba, ba za a musu komai ba, su ne idan suka rashin lafiya ba sa neman magani. Kwata-kwata ba wai suna zuwa sai idan rashin lafiyan ya tsane su je su nemo magani ba, a'a, kwata-kwata a rayuwarsu ba sa neman magani. Kawai suna dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, shi ya kawo wannan rashin lafiyan kuma ya sanya wannan rashin lafiyan lokaci. Sun tabbatar idan lokacin ya zo kuma rashin lafiyan zai ɗauke, kamar yadda ba su suka nemo ya zo ba, ba su za su nema kuma ya tafi ba. Annabi ya ce haka nan rayuwarsu yake. To ina mu ina wa'annan mutane, kuma muna buƙatar shiga aljanna a karon farko, ba sai an mana hisabi ba. To kun ga ko samun wannan aljannan ba zai yiwu ba a yanayin nan namu. Shi yasa yadda rayuwarmu da muke gudanarwa a yanzu idan ka duba kamar ya sha bamban da rayuwar musulmai. Da haka ƴan uwa mu daina gujewa ire-iren waɗannan cututtuka. Shi yasa matsayin da muka samu kanmu a yau a ƙasan nan ya kamata mu gode wa Allah. Ya kamata mu gode wa Allah. Dan na sha gaya mutane a lokuta da yawa, abin da ke faruwa a ƙasar nan alkhairi ne a gare mu. Alkhairi ne a gare mu. Da ƙasan nan tana tafiya babu matsala, babu tangarda akan yadda aka taso a da. Wallahi na shaida muku da yanzu a ƙasan nan babu wani mai karanta addinin musulunci. Babu shi. Kowa daɗi ya masa yawa, da haka bai son wahala, bai son komai, duk abin da ya shafi addinin musulunci ma kyamatarsa zai dinga yi. Amma abubuwa yadda suke tafiya a yanzu, kowa bai samun yadda yake so, ya sa mutane da yawa sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu gane. To amma shi kafiri abubuwan da suke faruwa da shi gaba ɗaya na duniya ba za su kankare masa azabarsa a lahira ba. Da haka shi kan duka biyu wahala ne a duniya. Idan ya rashin lafiya ma ba lada, babu kuma ba za a kankare masa zunubi ba. Haka nan idan ya je lahira kuma abun ga ruwa yayi. Allah ya sa mu gane. To shi yasa Allah ya ce may ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyya wala nasir. Sa'annan kuma zai samu wani wanda yake waliyan majibincin lamarinsa wanda zai tsaya masa. Wala nasiran, ba zai samu wani mataimaki ba lahu a gare shi min dunillahi wanda yake ba Allah ba. Idan kana son ka samu taimako, idan kana son ka samu jibintuwa, idan kana son ka samu agaji, idan kana so a kawo maka ɗauki, ka gyara alaƙarka da Ubangiji. Ka kyautata alaƙarka da Allah Maɗaukakin sarki, shi kaɗai zai baka kariya a nan duniya da ma lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana. To.
To sai Allah ya ce wa man ya'mal salihan, wa man ya'mal min as-salihati, duk kuma wanda ya aikata min as-salihati daga kyawawan ayyuka. Min ɗin nan at-tab'idiyya ta zo ne don ta nuna wani ɓangare na kyawawan ayyuka. Saboda me? Kyawawan ayyuka suna da yawa, babu mutum wanda ya isa ya ɗaga yatsa ya ce dukkan kyawawan ayyuka ya gama, wane shi? Don haka sai dai ka aikata wani ɓangare na kyawawan ayyuka. Don waɗansu ayyukan suna alaƙa da masu kuɗi kawai, to kai kuma ba mai kuɗi ba ne. Waɗansu ayyukan suna alaƙa da masu lafiyayyun gaban jiki, kai kuma baka da lafiyan gaban jiki. Waɗansu ayyukan suna alaƙa da inda kake zaune, kai kuma wannan gurin ba inda kake zaune ba za ka iya aikata waɗannan ayyukan ba. To don haka kowa da daman da ke iya samu. Kenan wa man ya'mal, duk wanda ya aikata minas salihati na diga kyawawan ayyukan da Allah ya bashi damar ya aikata su, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tsaya ya aikata wannan kyawawan ayyukan gaba ɗaya da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi dama. To, kun ga abu na farko, sai Allah ya ce, min zakarin aw unsa, sawa'un wannan mutum ɗin zakar namiji ne, aw unsa ko ta mace. Amma kafin a yi maganar sakamakon Allah ya ce wa huwa mu'min. Dole fa matakin farko ya zama shi ɗin mumini ne. Ya sai kenan su kyawawan ayyuka suna nan amma ba su da wurin zama sai dai idan suka tarar da imani. Shi imani shine mazaunin kyawawan ayyuka. Idan kai mumini ne, to sa'an nan idan kai sallah sai sallar ta samu wurin zama. Idan kai azumi, azumin ya samu wurin zama. Idan ka riƙe amana, riƙin amana sai ya samu wurin zama. Idan ka faɗi gaskiya sai ya samu wurin zama. Amma idan babu imani, gaba ɗayan su faɗuwa suka yi suka fi halaka, ba su da wurin zama, ba su da wurin zama. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw untha wa huwa mu'minun, alhalin shi din mu'mini ne, fa ulaika, to wa'annan din yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna. Wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce su ba, wala yuzlamuna, ba za a zalunce su naqiran gurgudun naqir. Na riga da na muku bayani a can ba abin da ake nufi da naqir shine wannan ɗan ƙaramin ɗigo da ke bayan ƙullun dibino. Gurgudun abin da zai shika wannan ɗigo ba za a zalunce ka ba. Na ladanka a ce an rage maka ladanka, ka yi sallah, ka yi azumi, ka ba da zakka, ka je aikin hajji, ka yi umra, a zo a ce ladan nan naka an rage maka, ko a'a ka yi wani aiki kana tafiya ka tarar da abin da zai cutar da mutane akan titi ka gusar da shi, a ce kai wannan bai kai a rubuta maka lada ba. Allah ce a'a, ba za a zalunce ka ba. Kai dai ka tsaya kawai kai kyawun ayyuka, na dare da kai, na rana kai, na safe kai, na marace kai, wanda ake yi da baki kai, wanda ake da gaban jiki kai, wanda ake yi kuma da dukiya ma kai in kana da hali. Amma ka san cewa Allah subhanahu wata'ala zai tattara maka wannan ladan gaba ɗaya. Sa'annan bayan ka aikata kuma kada ka yadda ka biyo da abin da zai zo ya ɓata maka wannan aiki. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, ta hanyar gori ko kuma cutarwa. Bayan ka kyautata wa mutum, ka masa aikin alkhairi, a madadin ka samu lada sai ka biyo masa da gori ko kuma ka cutar da shi, dalilin haka Allah ya ka ɓata aikin ladanka. Haka nan idan ka yi ayyuka na ibada sa'an nan ka biyo da aikin saƙon Allah ko ka yi shirka, ka ɓata ayyukan ladanka. Kai dai ka yi ƙoƙari wa'annan ayyukan su tabbata suna nan a tare da kai har ranar da za ka haɗu da Allah. Wala yuzlamuna naqira. Sai Allah ya ce wa man ahsanu dinan. An gane ko? Wane ne mafi kyawun addini? Ai babu mafi kyawun addini mimman aslama wajhahu lillahi, sama da mutumin da ya tsarkaka aikinsa lillahi ga Allah Maɗaukakin sarki. Aslama wato ya miƙa wajhahu fuskarsa lillahi ga Allah, ya kyautata ayyuka, duk abin da yake yi yana yi dan Allah. An gane ko? Kun ga wannan ya ƙara bayyana mana maganar wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Sai Allah ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, alhalin shi din yana cikin wato masu ihsani. Menene ake nufi da ihsani? Ihsani ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, an ta'budu Allah ka annaka tarahu Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ihsani. Amma tunda a nan an riga da an gabatar da ihsani a fannin Allah madaukakin sarki, mimman aslama wajhahu lillahi, wanda ya tsarkaka aikinsa dan Allah, kaga ihsani an samu ko? To sai ya zama a nan malamai suka ce wa huwa muhsin, shi din yana mai bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dama kowane aiki yana buƙatar sharuɗa kamar haka. Abu na farko ya zama na wannan aikin da kake yi aiki ne na ibada. Allah maɗaukakin sarki shi ya ayyana wannan aikin ya zama aiki na ibada idan kai zaka samu lada. Abu na biyu ya zama na wannan aikin ka yi shi don neman yardan Allah. Abu na uku ya zama na wannan aikin ka yi shi bisa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar a yi wannan aiki. An gane ko? To, idan aiki ya rasa wa'annan sharuɗan, ko da sharaɗi guda ɗaya daga cikin wa'annan sharuɗan, to aikin ya zama ɓataccen aiki. Duk yawansa, sallah ba ibada ba ce? Kai kawai kana sallah raka'a ɗaya kana sallama. Ba haka Annabi ya karanta ba. Ko kana raka'a uku uku kana sallama. Ba haka Annabi ya karantar ba. Ka zo azhar ko da raka'a 1000 kai azhar wai kai da neman lada, tunda an ce ayi raka'a huɗu kawai kai ka ƙara, kai raka'a 10, Allah ba zai karɓa ba. Ba haka Allah ya ce ayi sallan azhar ba. To da haka dole ka tsaya a raka'a hudun nan. La'asar ka tsaya a raka'a huɗu, maghrib raka'a uku, ba za ka ce me yasa aka sa maghrib raka'a uku ba za ka yi raka'a uku ba sai biyu ko huɗu, a'a, ka tsaya a ukun biyu. Isha'i huɗu, asbahi raka'a biyu, to dole ka tafiyar akan wannan ka'ida. To shine wata ba wa huwa muhsin, shi din mai bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda Annabi ya karanta. To sa'an nan kuma wata ba yabi millata Ibrahima, aikin Annabi Ibrahim hanifan. Wane ne shi Annabi Ibrahim? Shi Annabi Ibrahim shine wanda ya miƙe akan tafarkin tauhidi, yayi hannun riga kuma da tafarkin shirka. Me yasa Allah madaukakin sarki ya ce abi tafarkin Annabi Ibrahim? Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Saboda shi Allah madaukakin sarki ya riƙe Annabi Ibrahim khalilan, wato badaɗayinsa. Wato al-khullatu yana daga cikin hubbu, so. Idan so ya kai makura wurin ɗan adam sai a ce al-khalilu. Ina fata an gane. Idan aka ce wannan khalil ne a gare ka, to duk wani sirrinka ya sani. Ba wani abin da kake ɓoye masa na sirrinka. To wannan ya kai matsayin khalil. To Allah subhanahu wata'ala ya ɗau Annabi Ibrahim ya baki wannan matsayi na so a gare shi a wurin shi Allah kenan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce mutum ya aikata kyawawan ayyuka, babu wanda ya fi kyawun aiki kamar wanda ya yi aiki don Allah. Sa'an nan kuma ya bi tafar sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sa'an ne ya kasance mai bin addinin Annabi Ibrahim. Saboda Yahudawa su ma suna ikrarin suna bin addinin Annabi Ibrahim. Su ma Nasara suka ce su ne masu bin addinin Annabi Ibrahim. An gane ko? Su ma mushrikan Makka suka ce bautan gumakan da suke yi, ai Annabi Ibrahim abin da yake kenan. Da haka dukkan ƙungiyoyi na addinan duniya suna danganta kansu zuwa ga Annabi Ibrahim. Ina fata an gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Shi Annabi Ibrahim ba Yahude ba. Shikenan kun ga Allah madaukakin sarki ya shirya Yahudanci a cikin addini gaskiya ko? Yace kuma wala nasraniyan, addinin nasaranci shi ma kiristanci kenan. Allah ya ce wannan ma Annabi Ibrahim bai yi wannan addinin ba. Walakin kana hanifan musliman, shi Annabi Ibrahim ya kasance hanifan, wanda ya miƙe akan tafarkin tauhidi shine hanif. Kwata kwata bai kalli ta fuskan shirka ba. Inda shirka ta yi Annabi Ibrahim bai bi wannan hanyar ba. Bai shiri da shirka gaba ɗaya. Yace inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billah. Yace wa mushrikai danginsa fa da iyayensa, ya ce wallahi ni da ku na barranta daga gare ku, mu mu'minai mun barranta, ba ruwanmu da ku. Sa'annan kuma gaba da kiyayya ta kunno kai a tsakaninmu da ku wanda ba abin da ke kashe wannan gabar sai ran da kuka musulunta, hatta tu'minu billahi wahdahu, sai ran da kuka yi imani ku kadai Amma in ba haka ba, ba ruwana da ku, ba ruwanku da ni. Mun raba hanya. To shine Allah madaukakin sarki ce Annabi Ibrahim hanifan, sa'an nan kuwa musliman, Allah ya kira shi musulmi. Da haka a sai addinin musulunci shine kaɗai addini guda ɗaya tilau da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi annabawa gaba ɗaya suka bi wannan addini. Kamar yadda ya ce inna anzalna Taurata fiha huda wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. Annabawa, Allah ya ce annabawa waɗanda suke musulmai suna hukunci da littafin at-tauran da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Kenan sauran annabawan su ma musulmai ne. Shi yasa Allah ya ce inna ad-dina inda Allahil islam. Lalle addini a wurin Allah tunda aka faro duniya, kai kafin ma a faro duniya ma, addini wanda yake da sunan addini a wurin Allah kuma zai karɓi ibada a kan wannan addini shine kawai al-islam, addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Me yasa Allah madaukakin sarki ya ba Annabi Ibrahim wannan matsayin? Allah subhanahu wata'ala ya jarabci Annabi Ibrahim da waɗansu ayyuka. Annabi Ibrahim bai yi wata wata ba sanda ya ga ya shi fita waɗannan ayyukan gaba ɗaya. Sa'an nan kuma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin abin da yasa Allah ya ba Annabi Ibrahim wannan matsayi na ƙarshe wurin so, shine Annabi Ibrahim ya tsaya da abubuwa guda uku. Abu na farko, Annabi Ibrahim yana ciyar da abinci. Allah ya ba shi dukiya, sa'an nan kuma yana amfani da wannan dukiyan wurin ciyar da al'umma. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka, ka yi amfani da dukiyanka wurin ciyar da mutane. Annabi Ibrahim ya kasance yakan idan dare ya yi sai ya kunna wuta ya kwana, wuta ya kwana a gidansa, saboda me? Matafiya idan aka hango wuta a can ƙasashen Laraba a wannan zamanin, an san wannan mutumin yana saukar da baƙi. Da haka idan ka zo za ka samu abinci, za ka samu abin sha, za ka samu wurin kwanciya. Ɗabi'arsa kenan. Idan ya kunna wutar, duk wanda ya taho a wannan lokacin zai masa hidima kamar yana gidansa. Sa'an nan idan da rana ne, Annabi Ibrahim zai fito ya tsaya a inda tituna suke haɗuwa. Idan mutum ya zo yanzu alal misali, ina za ka? Wallahi za ni Kaduna ne. Eh to masha Allah, ai ka kusan zuwa, amma ka biyo mana ka min ziyara. Yakan lallaba wannan mutum, in ba abin ya fi ƙarfi ba zai taho da wannan mutum ya masa kwana ɗaya ko kwana biyu, ya masa hidiman da ya kamata ya masa, sa'an nan ya sallame shi, ya haɗa masa da guzuri ya yi gaba. Me yasa? Allah subhanahu wata'ala ya bashi dukiya, yana da wadata, don haka yana amfani da wannan dukiyar wurin taimakawa al'umma. Annabi ya ce wannan yana daga cikin abin da yasa Allah madaukakin sarki ya ba Annabi Ibrahim wannan daraja. Sa'an nan abu na biyu, Annabi Ibrahim yana yaɗa sallama. Yana yaɗa sallama a cikin al'umma. Wannan ma yaɗa sallama yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Annabi Ibrahim. Abu na uku, Annabi Ibrahim ya kasance mai yawan nafila da dare. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tada qiyamal layli fa innahu da'bas salihin. Ya kai wani, kada ka daina qiyamul layli. Qiyamul layli ɗabi'a ce ta salihan bayin Allah. Duk salihan bayin Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace su da samun yin qiyamul layli, tsayuwan dare. To wa'annan ababe guda uku Annabi sai ya ce suna daga cikin abin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Ibrahim wannan matsayi. To abin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattakhadha Allah wattaba millata Ibrahim hanifan wattakhadha Allah Ibrahim khalila. To tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Ibrahim wannan daraja, idan kai ma kana so ka samu daraja a wurin Allah subhanahu wataala, ka bi tafarkin Annabi Ibrahim mana. Ai daraja a wurin Allah darajar ba karewa zai yi ba. Darajojin suna nan a kullum. Allah Maɗaukakin sarki yana kiran mutane su zo su samu daraja a wurinsa. Da hakan za ka samu daraja har ka kai ka zama waliyi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To da zaran ka zama waliyi a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ai ka samu daraja. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya ɗaukaka darajar Annabi Ibrahim, ya kai shi makura wurin so. Duk wanda yake son ya samu son Allah da kuma daraja a wurin Allah, ya bi tafarkin Annabi Ibrahim. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Sai Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai mallaka ne na Allah Maɗaukakin sarki. Da ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil ɗin ba wai don Annabi Ibrahim ya zo ya masa noma a gonarsa ba.
Ba don ya bashi arziki ba, ba don ya ciyar da shi abinci ba, ina fata an gane. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu min ay yut'imun. Ba abin da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata wurin ɗan adam in ba kawai ka kaɗaita shi sa'an nan kuwa ka bauta masa. Da haka sai ya gaya mana cewa walillahi ma fis samawati wa fil ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai mallakar sa ne, mulkin sa ne, shi ya ƙago waɗannan halittun gaba ɗaya, ba saya yayi a kasuwa ba, ba zuwa yayi aka masa oda ya zo ya sayo sama da ƙasa ba, a'a, shi ya ƙago wannan halittun ya halicce su, sa'an nan kuwa shi yake da mulkin su shi kaɗai. Bai buƙatar wannan ɓangaren ba zai masa, idan bai tsaya bai nemo wanda ya wakilce shi a wannan ɓangaren, wannan ɓangaren zai lalace ko kuma wannan ɓangaren zai taɓarɓare ko wani zai zo ya ƙwace. A'a, ya tsaya da mulkin su gaba ɗaya. Wa kana Allahu, Allah Maɗaukakin sarki ya kasance muhitan, wanda ya kewaye bi kulli shay'in, dukkan wani abu, dukkan sammai da ƙasai ɗin gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki yana kallon su kuma yadda yake kallon abu guda ɗaya. Yana sane da abin da suke gudanarwa, duk abin da ka aikata Allah ya sani. Kada ka ga mutanen duniya sun yawa, yanzu kai idan ka tsaya nan masallacin kayi nafila ko kayi wani aiki da ibada, watakila Allah zai ma iya tunawa da kai. A'a, Allah ba kamar mutum yake ba. Kowace halitta, ko da ƙwarin nan da suke tafiya, ko mai ƙanƙantar ƙwaro, Allah subhanahu wata'ala yana sane da shi, kuma ya san da motsin da yake yi. Walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Duk wani abin da yake motsi da wani abin da bai motsi ma gaba ɗaya a cikin dare ko yini, Allah Maɗaukakin sarki ya ce nashi ne kuma yana sane da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Da haka abin da ayoyin nan suke karantar da mu gaba ɗaya shine wato mu shirya buri a cikin zukatanmu na cewa haka nan kawai za mu samu aljanna ta mai rabo, ko kuma mu rinka alfahari da addinin musulunci shine zai shigar da mu. A'a, ba sunan addinin musulunci kaɗai zai shigar da kai ba, dole ka tsaya ka yi ayyuka, sa'an nan kuma ayyukan da za ka yi, ka yi su don Allah, sa'an nan ko ya zama na ka bi tafarkin annabawa, musamman daga cikin su Annabi Ibrahim alayhi salam, dan hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi karan kansa Allah Maɗaukakin sarki ce ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi tafarkin Annabi Ibrahim. Da haka mu al'ummarsa mu ma mu bi tafarkin Annabi Ibrahim. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Na'am.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Allah subhanahu wataala ya koma akan magana asalin sura, saboda dama suratul nisa'i sunanta, ko ba haka ba? Allah Maɗaukakin sarki ya faro da maganan wato hukunce-hukunce na mata da kuma marayu da kuma yara ƙanana a farkon wannan suran, ya biyo da maganan hukunci na gado a ciki a farkon wannan sura. To sa'an nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo da maganan jihadi, maganan bin dokokin Allah da makamantansu a can tsakiyar sura. Yanzu kuma sai ya sake dawo da maganan da ya ɗauko a farkon sura, a dalilin wa'annan bayanin ma aka sauko da wannan sura, ko ba haka ba? To sai Allah ya ce wa yastaftunaka, su ɗin suna tambayanka fin nisa'i game da haƙoƙin mata. An gane ko? Kafin zuwan musulunci, wato mushrikai ba su ɗau mata da ƙimar kome ba. Don haka idan mutum ya rasu ya bar dukiya na ‘ya'ya maza yana da mata, sai a duba wa'annan ‘ya'ya wa'anda suke maza sai manya-manya sai su tattara wannan dukiyan gaba ɗaya. Ba za a ba yara ƙanana gado ba, haka nan ba za a ba na mace gado ba. Su ce menene amfanin gado? Wai kawai ƙa'idan shin gado a wurin su shine Idan zaka iya hau doki ka je ka yaƙi, zaka iya riƙe makami ka je ka yi yaƙi, zaka iya kashe abokin gaba, to wannan lokacin ka kai munzilin a baka gado. Amma idan baka da wa'annan gaba ɗaya, wai baka cancanci ka samu gadon mahaifinka ba. Dan haka haka nan al'adunsu suka tafi. To shine da addinin musulunci ya zo, suka ga canje-canje a cikin addinin musulunci. Addinin musulunci ya hana wa'annan al'adunsu na gargajiya gaba ɗaya. To shine suke tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hukunce-hukuncen mata. To shine Allah ya ce wa yastaftunaka fin nisa'i, suna tambayan ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hukunce-hukuncen mata wurin ba su gado da makamantansu. Kul, kashe musu, Allahu yuftikum, Allah maɗaukakin sarki zai muku fatawa da kansa. Allah ya ɗau alƙawari zai yi fatawa da kansa. Malamai suka ce wannan ayar tana ƙara tabbatar mana cewa wato neman fatawa akan abin da baka sani ba wajibi. Bai halatta ka aikata wani abu wanda baka san hukuncinsa ba, haramun ne kai, dan dole ne zaka aikata sabon Allah. Zaka duk abin da zaka yi in baka san hukuncinsa ba dole ka je ka tambayo. Sa'annan malamai su gaya maka hukuncin wannan abun, sa'annan da kuma yadda ake wannan abun sai ka je ka aikata. Yanzu alal misali, mutane da yawa suna cewa za ina neman kuɗi, idan na samu kuɗi kawai sai na kama kasuwanci ko na kama wani business. To wajibi ne ran da ka samu kuɗin nan zaka fara kasuwanci, ka je ka zauna a gaban malami ya zayyana maka ƙa'idoji na kasuwanci ta yadda zai nisantar da kai daga shin haramu da kuma ta'amuli da riba da makamantansu. In ba haka ba kasuwancinka sai ka rinka haɗawa da riba, za ka rinka shin haramu, ga rantsuwa akan ƙarya, ga kuma saba alƙawar da ire-iren waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Dole ne duk wata sana'a da za ka yi ka zama na ka san hukuncin wannan sana'ar, idan baka sani ba sai ka tambayo. Wa yastaftunaka fin nisa'i qulillahu yuftikum fihinna. Allah madaukakin sarki zai muku fatawa fihinna a cikin wato lamarin waɗannan mata. Wa ma yutla alaikum fil kitab. An gane ko? Wato ita ma ɗinnan malamai suka ce tana mahalli ne na rafa, don tana wakiltan Allahu yuftikum fil kalala, shi haka nan wa ma yutla alaikum fil kitab shi ma yuftikum. Allah yuftikum fihinna wa ma yutla alaikum, haka nan abinda kuke karantawa a cikin littafi shi ma yana muku fatawa fi yataman fil kitabi ko abinda kuke karantawa a cikin littafi yana nan yana muku fatawa fi yataman nisa'i, game da marayu na mata. A can farkon sura ba mun karanta Allah madaukakin sarki ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla ko? Allah madaukakin sarki ce wa atul yatama amwalahum wa la tabaddalu al-khabitha bit-tayyib. To wa'annan suna daga cikin ayoyin da Allah madaukakin sarki ya wa'annan ayoyin su ma suna muku fatawa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce zai muku fatawa, wa'annan ayoyin su ma suna nan suna ci gaba da muku fatawa. To Allah madaukakin sarki yace wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i, game da marayu na ƴaƴa mata. A zamanin jahiliya, idan mutum ya rasu ya bar matansa da ƴaƴansa, abu na farko ƴan uwansa za su yi rige-rige isowa gidansa. Me yake kawo su gidansa? Wanda ya fara shigowa wannan gidan, to shi zai shiga da wannan gidan gaba ɗaya. Ta wace hanya? Idan ya zo, idan matar mai rasuwan ne ya ga tana da kyawu, zai ɗauko riga kawai ya jefa a kanta, shi kenan ta zama mallakarsa. Sai yadda idan yana so sai ya maida ta ya aure ta. Idan bai buƙatar, wannan mamaci ya bar dukiya, dama za ta samu wannan dukiyan, to shi kenan ya zamana sai dai shi ya aure ta don ya ci wannan dukiyar, ko kuma idan tana buƙata sai ta bar masa wannan dukiyar ta je ta yi aure. Su haka nan ƴaƴa mata su ma, ƴaƴa mata gaba ɗaya sun zama mallakarsa. Idan ya ga akwai wanda take tana da kyawu a cikinsu, babansu ya bar dukiya, to shi kenan yana iya ɗaukanta ya aurar da ita zuwa ga ɗansa. Idan ma shi yake buƙata, yana iya aurenta da makamantansu saboda dukiyanta. Da zaran ya auri mace ko ya auri ‘yar gidan, to duk abin da suka mallaka sun koma mallakarsa. Haka ake a jahiliya. To, idan ko ya ga a'a bata burge shi ba, ko kuma mahaifinsu bai bar komai ba, to wannan kuma shikenan sai a aurar da su zuwa ga waɗansu mutane. Ko kuma Ya tsare ta nan tana da dukiya, bai aure ta ba, bai aurar da ita ba, ran da ta mutu shikenan wani sai ya shiga gado, kamar dama ya san za ta riga shi mutuwa. Ina fata an gane. To wannan al'adu ne na jahiliya. To shine Allah madaukakin sarki ce wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna. Game da marayun matan nan wa'annan da la tu'tunahunna, ba kwa ba su ma kataba ma kutiba lahunna, abin da aka wajabta musu. An ce mahaifi idan ya rasu ya bar ƴaƴa maza da mata a raba musu gado yadda ya kamata. Wannan tsari na musulunci. Amma ko kuma a jahiliya ba kwa ba su haƙoƙinsu na abin da aka bar musu na gado. Wa targhabuna an tankihuhunna, haka nan kuma wato ar-raghabu shi yana ɗaukan ma'anoni guda biyu a kullum, kuma wato fassarorin suna kishiyoyin juna. Kana iya cewa raghibtu fi kaza, ina son abu kaza, ina ƙaunar abu kaza. Kana iya cewa raghibtu an kaza, ina ƙiyamatar abu kaza, ina ƙin abu kaza. Duk yana ɗaukar raghiba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa may yarghabu an millati Ibrahim, ko ba haka ba, duk wanda ya ƙiyamaci addinin Annabi Ibrahim. To a nan malamai suka ce ar-raghabu yana ɗaukar dukkan ma'anonin guda biyu. Sai kai amfani wa targhabuna ila an tankihuhunna, kuna son ku aure su idan suka zamanto ‘ya'yan kyawawa ne, sa'annan ko mahaifinsu ya bar su dukiya, nan wannan lokacin za ku yi rige-rige wurin auren su. Sa'annan kuma idan suka zo auren su, ba sa ba su sadakin da ya kamata a ba su, ba sa ba su sadakin sa'o'insu. To Allah Maɗaukakin sarki ce wannan ba daidai ba ne. Ku ba su sadakin su yadda ake ba sa'o'insu da waɗanda suke kamanninsu a wurin kyawu da kuma daraja da makamantansu. Idan ko ba za ka iya ba su irin wannan sadaki ba, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a. Ka je ka auro ga mata nan birjik, ba a ce maka dole sai marayun gidan wani zaka aura ba. Ka je ka nemo wa'ansu matan mana, mu ga idan zaka ba su irin wannan sadakin da zaka ba wa'annan marayu. To sa'an nan wa targhabuna an tankihuhunna, kuna kuma kiyamatar ku aure su a yayin da suka zamana ba su da kyawu ko kuma a'a mahaifinsu bai bar musu dukiya ba. Allah madaukakin sarki ce wal mustad'afina min wildani, haka nan kuma ku ba waɗanda suke masu rauni daga cikin yaran da mamaci ya mutu ya bar musu gado, ku ba su gado. Ba za a ce yaro in bai girma bai kai riƙo makamai ba, bai kai hawan doki ba, bai kai kashe abokin gaba ba, ba za a ba shi gado. A Allah ya a ba su gado su. Don haka addinin musulunci ya zo ya daidaita maza kam manyan su da ƙananun su, yadda aka ba babba mai shekara 80, haka nan za a ba yaro mai wata ɗaya ko mai kwana ɗaya, haka nan za a ba shi wannan gado. Ita kuma na mace, addinin musulunci yasa za a ba ta rabin abin da ya namiji ya samu. To Allah ya ce wal mustad'afina min al-wildani wa an taqumu, ku tsaya bil qisti da adalci lil yatama ga wa'annan marayu. Kada ku kiyamace su saboda ba su da ke kyawu ko kuma saboda mahaifinsu ba bai kai dukiya ba. Kamar yadda da idan mahaifinsu ya bar dukiya kuna hababan ku aure su, to haka nan ma yanzu ma ko da bai bar dukiyan ba ku aure su mana, menene a ciki? Ƴaƴan ƴan uwanka ƴaƴanka ne. Kamar yadda dama za ka taimaka wa ƴaƴanka su ma ka taimaka musu. Ba za ka ce yanzu to ga ƴaƴan ƴan uwanka tunda ba su da kuɗi ba za ka aurar da su zuwa ga ƴaƴanka ba. A'a, ai taimaka musu, ƴaƴanka maza ka haɗa su da ƴaƴan ɗan uwanka wanda ya rasu mata. To don haka wannan shine adalci. Idan suna da shi ma kana tare da su, ran da ba su da shi ma kana tare da su, amma idan suna da shi ba kana tare da su, idan ba su da shi ba ka tare da su, ai wannan babu adalci a ciki. Babu adalci. Da haka ya zama na ƴaƴan ƴan uwanka idan ya rasu ya bar nauyinka ne. Nauyinka ne. E kamar yadda da inda ya rasu bai bar su ba ya bar dukiya, da nan kai zaka ribaci wannan dukiya. To yau ya rasu bai bar dukiya ba, ya bar ƴaƴa ne, to kai ma nan ma zaka ribaci wannan hidima na yin ma wa'annan ƴaƴan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa alal warisi mithlu dhalik. To don haka malamai suka ce wa an taqumu lil yatama bil qisti ya ƙunshi daga tarbiyya. Yadda zaka ma ƴaƴanka tarbiyya haka nan zaka ma ƴaƴan marayu.
Yadda zaka taimaka wa ƴaƴanka wurin ilimi, haka nan zaka taimaka musu. Yadda zaka ba su abinci, haka nan zaka ba marayu. Yadda zaka ba ƴaƴanka tufafi, haka nan zaka ba marayu. Wa an taqumu lil yatama bil qist wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi kuma bayan wannan na kyautatawa na ihsani wanda bai tsaya akan marayu kaɗai ba, fa inna Allah kana bihi alima, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance aliman, masani ne bihi game da wannan abu. Me Allah madaukakin sarki yake nufi da cewa ya san da wannan abu? Wato zai baka lada, zai maka sakayya akan wannan abun da ka aikata kowane iri in dai na alkhairi. Kenan aya tana kwaɗaitar da mu akan wato kulawa da haƙoƙin mata, sa'an nan kuma haƙoƙin marayu, haka nan kuma ‘ya'ya ƙananu waɗanda suke mahaifinsu ya rasu ko makamancin wannan, a kula da haƙoƙin ta kowace fuska yadda za su taso su zama mutanen kirki, mutane waɗanda suke za su amfani al'umma, za su amfani addinin musulunci, addinin musulunci ya ƙaru da su, su ma su ƙaru da addinin musulunci. Allah ya sa mu gane. Na'am.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
To har yanzu ana cikin hukunce-hukunce na mata game da wa yastaftunaka fin nisa'i. Allah madaukakin sarki ya ƙara wata fitawa. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, wa in idan har imra'atun wata mace khafat ta ji tsoro ko kuma ta hango ko ta fahimci nushuzan wato ƙyamata min ba'liha daga ɓangaren mijinta, aw iradan ko kuma kawar da kai. Annushuzu shine wato a ƙaurace mata, ya zamana mijinta ba ruwan shi da ita da makamancin haka, au iradan ko kuma ya kawar da kai, bai ƙaurace mata gaba ɗaya ba, amma ba magana da ita, ko da ta yi magana ma ba zai amsa mata ba da makamantansu. To Allah ya ce fala junaha alaihima, babu laifi a kansu, ay yusliha bainahuma sulha, ya zamana sun sasanta al'amari a tsakankanin su. Me hakan ke nufi? Wato akwai kun sa akwai hukunce-hukunce daban-daban a game da ma'aurata. A can baya mun karanta maganan wani lokacin ita mace ita ce za ta ƙyamaci namiji. Bayan da ta amince an zo an yi aure, rana tsaka ta ce wannan namijin bai mata ba, ita kawai ba abin da take nema in ba saki ba. Duk abin da za a yi ita ba ta buƙatar komai in ba saki ba. To wannan Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana hukuncinsa, ana iya hulɗi. Ina fata an gane. Illa ay yakhafa alla yuqima hudud Allah, fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fala junaha alaihima fi maftadat bi. Itan sai ta yi fansan kanta kenan, hul'i ta yi hul'i shikenan. To me za ka yi da matar ta ce ba ta son ka? Me za ka yi da ita? Kawai abin da za a yi, to kin sa na ɓatar da dukiya, na auro ki, yanzu za a maida min da wannan dukiyar da na ɓatar, shikenan, falillahi alhamdu. Ta je ta nemo waliyanta, a maida maka da abin da ka ɓatar, shikenan, ita kuma ta kama hanyanta. Wannan ita ce ƙa'ida. Idan ya zamana kuma namijin shi yake buƙatar yau ya ga wata zai musanya wannan wanda yake tare da ita. Allah ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Ko ba haka ba? Kaga kai wata wanda ta fita kyawu, ta fita kaza, ta fita kaza, yanzu zaka auro wata. To kada ka zauna kana wulaƙanta ta kace bari na tsana wa mata na tarko, duk wanda ta fada a cikin tarko sai na sake ta, sai na ɗauko wata nasa. A'a, ba maganar wannan. Kawai ban buƙatar ta, da haka abin da na baki, abin da na miki na hidiman aure da komai da komai, na sallame ki. Idan ma tana ka ba ta hadda gida, shikenan ki zauna gidanki ne dai zan aure wata. Shikenan magana ta ƙare, ai ba dole. Saboda da zaran an matsa wa mutane su zauna kan haƙƙi na aure bisa ga dole, za a rinka samun ɓarna ne. Za a rinka samun ɓarna wanda Allah kaɗai ya san adadin wannan ɓarna. Wani lokaci watan dalilin tilasta da aka yi ta zauna da wannan mijin sai ya sa ta faɗa wata hanya daban. Da makamantan haka, to Allah Maɗaukakin sarki ce babu dole a cikin ire-iren waɗannan al'amura. Al'amura ne waɗanda ake gina su akan ina so na yadda. Ko ba haka ba, ɓangarori duka ɓangarori guda biyu, ɓangaren namiji da ɓangaren na mace. Shi yasa ake buƙatar kafin a yi aure a su zauna su tattauna su tabbatar cewa suna son juna. Bisa ga iya tunaninsu insha Allah idan aka zauna sai kuma mutuka raba. A iya tunaninsu a wannan lokacin. Shi yasa aka hana auren mut'a, ko ba haka ba? Duk wani auren da ake tunanin cewa zuwa wani lokaci za a rabu, addinin musulunci ya hana wannan. Duk da cewa rabuwan idan ya zo dole za a yi, amma kuma ku a lokacin da za ku ɗaura wannan auren kuna fatan zamantakewa wanda za ta ɗaure har abada, har cikin aljanna. An gane ko? To wannan kenan. To sai ɓangaren idan na mace wani lokaci za ta zama na ba wai saki take buƙata ba, kawai zallar rashin kunya, annushuz. Allah madaukakin sarki ce arjalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Wanda ta fara nuna rashin kunya da rashin jin magana, rashin ladabi da biyayya ga mijinta, za a mata wa'azi har zuwa ga ƙaurace mata, har zuwa ga duka idan ta kama, har zuwa ga idan za a zauna a yi sulhu, a yi sulhu, a nemo waliyanta waliyanci wannan, ko ba haka ba? To yanzu yau namijin shine ya juya mata, ya juya mata, to yanzu bai mata abin da yake mata a da. Saboda an ce dalilin saukar da wannan ayar, akwai wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mace ta farko, bayan shekaru sun ja ta manyanta, ta fara tsuha, sai ya auro budurwa. Ba yana da mata biyu ba? Sai ya zamana wato hankalinsa ya fi karkatuwa zuwa ga wannan budurwa, amarya kenan ko? To ita kuma wannan sai ta kasa haƙuri, ta ce kawai ita ba abin da take buƙata yanzu sai dai ya mata saki, sai ya ba ta saki guda. Da ya ba ta saki, iddanta ya kusan ƙarewa, sai ya dawo da ita. Sa'an nan bayan wani lokaci kuma ta sake cewa kai, wannan wulaƙancin ya yawa fa, don haka kawai ka sake ni na tafi. Ya ce to bari na gaya miki maganar gaskiya. Wannan abin da kike gani, in ba kin ga ba za ki iya haƙura ba, to kawai sai dai mu rabu, yanzu zan sake ki sakin da ba dawowa. Amma idan kika ga kina iya haƙuri akan waɗansu haƙoƙinki, saboda kin ga ke kin manyanta, ba za a haɗa ki da yarinya ƴar ƙarama ba, akwai waɗansu abubuwan da ba za ki iya yin su ba yanzu saboda girman ki. In za ki iya haƙuri haka shikenan mu zauna tare, ni zan yi iya ƙoƙari na na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura min na haƙoƙinki na yi, waɗansu abubuwan kuma sai dai ki haƙuri. Idan kin ga za ki iya haka sai mu zauna haka, idan kin ga ba za ki iya ba, to wallahi gaskiya wannan yadda kike gani nake tare da wance sai dai ki haƙuri. To shikenan daga ƙarshe dai ta ce to ta yadda, sai aka zauna haka. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana cewa idan har aka samu iri wannan matsalan ta taso tsakanin ma'aurata, wai shin tunda baya ba ta haƙƙinta yadda ya kamata, kawai babu wani magani sai dai a raba aure? Ko kuma akwai wani magani? Shine Allah ke fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Idan ita ta yadda za ta sauko daga waɗansu haƙoƙi nata, a dan a zauna lafiya, tana buƙatar zaman aure tare da shi, dan a zauna lafiya, wannan Allah Maɗaukakin sarki ba laifi ba ne, ba ta yi laifi ba. Sa'an nan shi miji namijin ma in dai da yarjejeniya aka yi wannan, shi ma namijin bai da laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka ya faru da shi tsakaninsa da Sauda bintu Zam'a, ko ba haka ba? Ita Sauda bintu Zam'a ta manyanta, kun san cikin matan Annabi gaba ɗaya babu wanda ya auro ta budurwa sai Nana Aisha ita kadai. Ya auro Nana Khadija ta girme shi. To haka nan ya auri mata da yawa waɗanda suke sun manyanta, a shekaru sun ɗara shi shekaru. An gane ko? To ita Sauda ta manyanta, ta fuskanci cewa yanzu tsohon nan nata ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai son zama a ɗakinta da makamantansu. Sai ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana tsoron kada Annabi ya ba ta saki. Amma ita abin da take roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana so Ta mutu a matsayinta na matar Annabi, ranar tashi alƙiyama a tada ta a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma maganan wai ya daidaita ta da sauran mata, ita ta sauko daga wannan haƙƙin nata. Kai hasile kwananta mata ba na Aisha. Ya zama na ita ba ta da girki. Ranan girkin na Aisha da ranan girkin na Sauda gaba ɗaya girki ne na Aisha. Amma kawai tana nan a matsayin matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ta mutu a matsayin matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba dai burinta ya cika ba. Wannan shine aikin hankali. Amma da zara an ga wani abu kaɗan wanda ke nuna cewa wannan mijin ya fi karkatuwa zuwa ga wancan, shikenan sai a tada hankali, a tada masifa, a tada bala'i. Ba zai yiwu ba, Allah ya ce ai adalci, ai kaza da kaza. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a'a, akwai lokacin da wato a samu wannan sulhun shi yafi zama alkhairi. Fala junaha alaihima ay yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Shi sulhun shine mafi zama alkhairi sama da ki nemi saki. Idan kika nemi sakin, ina kika san zaki je ki fada? Ba dole idan kika fita a gidan mijinki samu wani mijin da zai aure ki ba, musamman idan shekaru sun ja. To ba gara ki yi haƙuri ki sauko akan waɗansu haƙoƙi naki ba? Shi yasa Allah ya ce wasulhu khair, akwai wato alkhairi a cikin sulhu a lokuta da yawa, da haka ta sauko a cikin waɗansu haƙoƙanta. Babu laifi idan aka yi haka, saboda ya fi da a ce mijin ya ƙosa da ita, ya gaji da ita, da makamantan waɗannan abubuwa, yana son sabon jini, sa'annan kuma ta ce ita kuma sai a daidaita da sabon jini, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Akwai waɗansu abubuwa da kwata-kwata ɗan adam bai iya su, za mu karanta su nan gaba. Wa uhdiratil anfusu shuh, Allah madaukakin sarki ce an wato wa uhdirat, an halartowa anfusu rayuka ashuhha, wato yawan kuɗayi. Ashuhu shine baka haƙƙinka ba zai tafi a hannun wani ba. Idan kana bin wani haƙƙinka sai ka fitar da wannan haƙƙin da nashi da matsi da dare da rana, sai ka fitar da haƙƙinka, ba za ka bar kwabonka ba. Amma kuma idan haƙƙinsa ne a wurinka, to idan yana da ₦10 a wurinka, to daga ƙarshe da ƙyar ya samu ya fitar da ₦5. Shine ashuhu, ga son na wani, ga kuma wato rashin fitar da haƙƙin wani a tare da shi. Wannan shine ashuhu. To Allah ya ce rayuka suna da irin wannan. An gane ko? Wa uhdiratil anfusu shuhwa, ta dai Allah madaukakin sarki ya halci rayukan mutane suna da irin wannan rashin son fitar da barin haƙƙinsa, ya sauko ya bar haƙƙinsa. Dan adam bai cika son wannan ba. Haƙƙin wani kuma wanda yake a wurinka, ka tabbatar ka bashi haƙƙinsa yadda ya kamata, nan ma ba kowa ake samu yake wannan ba. To idan shi yasa Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kowa yana da irin wannan, amma wani Allah madaukakin sarki ya tsare shi, yana iya sarrafa zuciyarsa. Idan haƙƙin wani ne, bai yadda da haƙƙin wani ya zauna a hannunsa na minti ɗaya, zai maida masa inda yana da hali. Ina fata an gane. So da yawa kuma zaka samu waɗansu kuma in dai haƙƙinsa ne bai damu ba. Haƙƙina yana wurinka ₦10 ne, idan ya ga kai ɗin ka matsa, ya ce to shikenan ba ni 5, na yafe maka 5 ɗin. Alhalin da cewa yana iya matsawa ya kai ka makura, amma shi bai son rigima, bai son tashin hankali a kullum. Ya gwammace kullum ya sauko akan wani ɓangare na haƙƙinsa a zauna lafiya yafi. Shi yasa a kullum ko da mutum ne ya ɗauko ma'aikaci, idan ya ce sai ya bi diddigi, bai son wannan ma'aikacin wai ya ɗan cuce shi ko da ko mai ƙanƙanta, to za ka rinƙa faɗa da ma'aikata, dai ƙarshe kuma za a ce kai ne baka da haƙuri. Rashin haƙuri mana. A'a, to kai kake da direba, direba wani lokaci zai samu kansa a cikin matsi, ka aike shi zai sayo mai na 10,000, ya sayo na 9,000. Idan ka ce ba za ka yi haƙuri da shi ba, sai ya fidda 1,000 nan, gobe in ka ɗauko wani ka bashi 10,000 sai ya sha na 5,000. To kai kullum ka rinƙa rabuwa da su. Haka nan kowane wurin aiki, duk wanda za ka yi mu'amala da shi, za ka rinƙa ganin waɗansu abubuwa. Amma idan kana so ma'aikatar ka tafi gaba, wani lokacin za ka ga abun an ha'ince ka, ka san an ha'ince ka, amma sai ka kawar da kai. Saboda ba dai yana maka abin da kake buƙata ba, in dai yana aiki, in ka ce a zo ƙarfe 5 zai zo ƙarfe 5, a tashi ƙarfe 5 zai tashi ƙarfe 5, da makamantansu, yana kuma abin da aka ce, to waɗansu abubuwa kai kuma sai ka yi haƙuri. Babu ɗan adam da ya cika 10, kowa 9 ne.
Ina fata an gane, saboda kai din ma inda kake in an ce za a maka binciken kwakwaf ya abun yake. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa uhdiratil anfusush shuh, musamman ga su mata. Ta ce ta sauko akan haƙƙinta, ta bar wa kishiyanta, wato tana ganin kamar ƙasƙanci da wulaƙanci ya kai makura. Don haka ta gwammace ta tada fitina da bala'i da tashin hankali sai ta rabu da mijin, daga ƙarshe kuma a koma ana nadama. Ana nadama. To shi yasa Allah ce akwai alkhairi a cikin wannan sulhun. Saboda masu ba da shawarwari da yawa ba sa ba da shawarin cewa ai sulhu. A'a, dan yayi aure kawai sai ya tafi irin wannan wulakanci, wallahi ki tsaya sai dai ya sake ki. A'a, idan ya sake ta za ki auro ta ne? Menene a ciki? Iyale ta idan tana buƙatar zama da mijinta ta san waɗansu abubuwa da ya kamata su sauko. Ba kuma laifi ne a wurin Allah ba. Saboda idan bata sauko ba da ƙarshe shi ya gwammace da gara ya rabu da ita akan ya zauna da ita ko bai ƙaro aure ba ko kuma ya zauna da ita ya ta wulaƙanta wannan. To da ƙarshe idan aka matsa zai rabu da ita. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wasu khair wa uhdiratil anfusush shuh, duk da cewa kowace rai an halicce ta da irin wannan wato son tsayuwa akan haƙƙinsa ba zai ba kowa haƙƙinsa ba, Allah ce ta sauko. Kada mu tarbiyyantu da irin wannan tarbiyyar, mu kasance masu yawan sauko akan haƙƙoƙinmu. Wa in tuhsinu, Allah ce idan har ku mazajen kuka kyautata abu, kuka yi dan Allah, kuka yi ihsani a cikin al'amuranku tsakankaninku da matayenku, ko da ta tsuha ta manyanta, ka yi haƙuri da ita haka, ka daure duk abin da kake yi a lokacin da take budurwa ka yi a lokacin da ta tsufa. Ina fata an gane, lokacin abin da kake mata lokacin da take ita kaɗai, bayan ka auro watan ma ka mata irin wannan abu. Kada ka ji yanzu kai ba za ka iya wa'annan abubuwan sai dai ka sake ta, kada ka yi haka. Wa in tuhsinu, ku kyautata zamantakewa. Wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki kana ya kasance khabiran masani bima ta'maluna game da abin da kuke aikatawa. Wato Allah madaukakin sarki ya san idan zalunci kai Allah ya sani, idan ko kai din ka sauko kan haƙƙinka Allah ya sani, idan ita ce ta sauko kan haƙƙinta Allah ya sani. Muhim dai an yi sulhu na adalci. Idan ko ba a yi sulhu ba, Allah madaukakin sarki ce ko ma wani duk yanayin da ake ciki dai Allah madaukakin sarki ya sani. Amma muhim dai ya zama na an kyautata al'amari, sa'annan kuma an ji tsoron Allah a cikin dukkan waɗansu lamura. Duk abin da za ka yi, ka sa tsoron Allah a ciki. Saboda mutane akwai wato mabambantan ra'ayoyi. A yayin da kaga wane ya ƙaro aure, dalilin da ya sa Zaidu ya ƙaro aure ba lallai ya zama nafsin dalilin ne zai sa Amru kuma ya ƙaro aure ba. Wataƙila Amru matarsa ba ta haihuwa yana son ƴaƴa kuma ya ƙaro wata saboda samun ƴaƴa. Wataƙila Amru matarsa ba ta kyautata masa yadda yake buƙata, da haka ya ga wata wanda yake tsammanin za ta masa wannan kyautatawan ya auro ta. Wataƙila Zaidu matarsa tana da baƙar magana, kun san akwai waɗanda Allah yake musu irin wannan halitta, duk maganar ta fito a baki za ta ɓata mutum rai ne, ba su iya magana ba. To wataƙila haka matarsa take, ya gwammace ya ƙaro wata zai samu sauƙi. Saboda akwai alkhairai da yawa a cikin al'amura, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ce ya halatta, to shikenan ka yadda. Ina fata an gane, saboda su mata a lokuta da yawa suna ganin kaman addinin musulunci bai musu adalci. A'a, addinin musulunci shine ma ke musu adalci. Da aka ce ta sauko akan haƙƙinta, wato ana buƙatar ne zaman lafiya ya fi da ta fita wannan gidan ba a san abin da ke zai faru da ita bayan ta fita ba. Ba wanda ya sani. Akwai yiwuwar ta samu wanda ya fi wannan mijin, amma wallahu alam wannan gaibi ne. An gane ko? Sa'an nan kuwa su ɗin ma da akwai halin da za a iya ba mace ta auro mazaje biyu ko sama da biyu, da an ba su, amma bai yiwuwa ne. Saboda su mata ai ba a taɓa samun ɗan da za a ce yana da uwaye biyu ba. Wannan ta ce a'a ɗana ne, wannan ce ɗana ne. Amma idan aka samu mace wai za ta auro mazaje biyu, to an dinga faɗa kan ƴaƴa. A yayin da ta haihu, ɗan wane ne kenan? Ko sama da biyu. To da haka Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Wannan matsayi ne wanda Allah madaukakin sarki ya zaɓi mazaje da wannan matsayi. Kada su mata su yi burin su ma sai su samu abin da Allah ya ba mazaje. A'a, ita ta tsaya a matsayinta Allah ya halicce ta na mace, ta tsaya da dokokin Allah da Allah madaukakin sarki ya azawa mata ga mazajensu. Shi kuma namiji ya tsaya a matsayinsa na namiji, ya sauke nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta masa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Ina ganin za mu dasa aya a nan, abin da muka faɗa ne dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka kuskura Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To Allah, na'am.
Maganar sulhun nan
Na'am.
kuma in mutum ta nemi saki yau ta ba da waye kuma an yi yana har wahalar ya sa ta ta nemi yin saki amma ma ko ta
Dama ga ƙa'ida, idan mace ta nemi saki, yana da damar ya ba ta saki ba tare da sai ta ba da sadaki ko kuma sai ta yi hulɗi ba. Wannan addinin musulunci ya yarda da wannan. Wannan yana daga cikin ɓangare na ka sauko daga haƙƙinka, ko ba haka ba? Haƙƙinsa ne ya nemi wannan hulɗi idan ita ta nemi wannan saki. To abu na biyu, idan ita ce yana wulaƙanta ta ne, to shi yasa ake buƙatar idan abu ya kai ga haka za a kirawo waliyansa, a kirawo waliyanta, saboda in saki ne take buƙata, ita take neman wannan saki, za a iya ganewa. Idan ko daga ɓangaren mijin ne ake samun wannan matsala, to sai a tambaye shi menene dalili, me yasa yake mata haka? An gane ko? Idan bai buƙatar ta ya sake ta, yafi da ya zauna da ita yana wulaƙanta ta. To a wannan sa'ilin shi yasa a zamanin jahiliya suke iri wannan ta'addanci. Ba sa son na mace amma ba sa so kuma su sake ta, saboda abin da suka bata gaba ɗaya ya zama nata, sai su rinka mata wulaƙanci shi har ta nemo sakin da kanta. To shi yasa addinin musulunci ya haramta wannan. Addinin musulunci ya haramta idan kai ne baka son ta, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa atatum ihdahunna qintara, sai ka sake ta kawai. Ba a ce wai ba da saki wani abu ne laifi ne, in dai kana ganin ba za ka iya tsayuwa da haƙƙinta ba, ka ba ta saki, shine kawai zaman lafiyanka. Amma kuma kada ka ce sai ta baka wani abu. Duk abin da ka sayo mata, abin da ka mallaka mata, abin da ka bata, ko da gida ka bata ko mota, ba za ka karɓo komai ba, za ta tafi da kayanta gaba ɗaya. Idan so samu ma ka ƙara mata. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin, ko ba haka Allah yake? Mace wanda aka sake ta tana da haƙƙi wanda yake wannan haƙƙi ya zama akan masu son kyautatawa, ya bata wani abu wanda zai daɗaɗa mata rai, ya kawo mata sauƙin baƙin ciki. To tabbas idan shi yake wulaƙanta ta, za a duba idan ko da gaban alƙali aka je, idan shi ne yake wulaƙancin da ya kamata ya sa har ta nemi wannan sakin, to shi kenan ba za a ba ta kwandala ba, haka nan kuma za a ba ta wannan saki. Don haka dole wannan abin zai koma hukunci ne tsakanin waliyai, idan abin ya fi ƙarfin sai a je gaban alƙali. Allah ya sa mu gane. Wa alaikum assalam.
Ina buƙatar ƙarin bayani akan wanda wani ya yi tarawih ke wani ya
Babu wanda ya ce idan kai tarawih ba za ka yi ƙiyamun laili ba. Wataƙila abin da kake nufi, akwai masu fatawar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam nafilfilun darensa gaba ɗaya raka'a 11 ne ko kuma 13. Da haka idan ka riga da ka yi waɗannan raka'o'i 13, ba za ka ƙara a sama da wannan a cikin dare ba. Wala Allah wannan ita ce fatawar, to wannan kuskure ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas bai taɓa nafilan dare sama da raka'a 13 ba, har da shafa'i da witri. Amma kuma nafilan darensa ba wai kullum yake kaiwa raka'a 13 ba. Wani daren raka'a 2 yake yi, gaba ɗaya sai dai ya yi witri. Wani daren ya yi raka'a 4, wani daren ya yi haka, amma dai ƙarshen inda ya tsaya shine raka'a 13 da shafa'i da witri. To da haka, amma sunna ita ce gwargwadon yadda za ka iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama da wani ya tambaye shi ya ake nafil daren shi, ka ta sallar raka'a 2 kana sallamewa har idan ka ga alfijir zai keto sai ka kawo raka'a 1. Wato ko da kwana za ka yi, ka ta yin raka'a 2 kana sallamewa, bai ambaci adadin raka'o'in da za a yi ba.
Da yana buƙatar a tsaya akan 13 sai ya ce idan kai 13 sai ka tsaya. Sai na Umar, shi wanda ya fi kowa, da shi da sahabbai sun fi kowa sanin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, sun yi tarawihi raka'a 23 da shafa'i da witri. An gane ko? To wannan kenan. Abu na biyu, an ce ba a witri sau biyu a dare. Da haka idan ka bi liman a wurin tarawihi, ka yi tarawihi za a yi hadda shafa'i da witri. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi idan ka bi liman tarawihi har aka je aka idar gaba ɗaya liman ya gaba sallah, to za a rubuta maka ladan ka kwana nafila. Amma idan za zai kai raka'a 10 ko 12, za a yi witiri sai ka tashi ka fita a madadin kai kana so ka je ka yi wa'insu nafilu, to za a baka ladan kai wannan nafilan kawai, amma ba za a rubuta maka ladan ka kwana nafila ba. To abin da ake magana a nan shine idan kana buƙata samun wannan ladan sai ka gama da liman tatas har shafa'i witiri. To amma ba a hana ka kuma idan ka tashi da kai nafilun ka ko da raka'a nawa kai, witirin nan shine kaɗai ba za ka maimaita ba. Ina fata an gane. To haka nan maganar yake. Allah mana muwafaqa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا متين يا رب العالمين. اللهم اكتب لهم النصر في هذه الحرب يا رب العالمين، واجعل النصر نصيبهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم دمر الكفرة والملحدين يا رب العالمين. اللهم دمرهم وزلزل الأرض تحت أقدامهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.